Yau za mu duba littafin Risala ne, shi ake dubawa. Wannan mai sharhi na Asamar Dani a hannunmu, wasu kuma suna da iya matanin. Muna dai gode wa Allah ƙwarai da gaske. Zan to ɗin nan nake ta wani tunani cewa da yawa an to da mutane da dama, matasa, wasu sun yi aure, wasu sun yi nesa, duk da dai ana samun karatun ta midiya, amma gyara ai ba zai yi kamar kashi ba. Mutumin da ya yi tattaki ya taho makaranta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce innal mala'ikata tadau ajnihataha li talibil ilmi ridan bima yadlibu. Manzo Allah ya kawo inna lita'i, ya ce mala'ikun rahama suna shimfiɗa fuka-fukansu, suna yin shimfiɗa kamar yadda ake yi wa shugaban ƙasa in zai sauka akan jirgi a airport, a sa masa wani carpet na girmamawa, na darajantawa. Wannan kwaikwaya a kai, shi matsayinsa ne na shugaban ƙasa, sai a shimfiɗa masa kan mai taka ƙasa. To shi ma ɗalibin ilimi haka ake masa, ta nan suka kwaikwaya ma. Wanda ya taho daga gida ya tafi makaranta, ko a ƙasa ko a kan abin hawa, to yana kan carpet ne. Carpet ɗin kuma fuka-fukan mala'iku ne, su ne carpet ɗinsa. Ba don komai ba sai a kawo mafi'ulan li ajlihi, sai ya ce ridan bima ya ɗalibu, don yarda da abin da ya tafi nema. Kuma neman ilimi dole ne, wajibi ne, shine babban gata ga ɗan gatan da Allah bai yi irinsa ba, shine sayyidina Rasulullahi. Ina jin Malam Abdullahi jiya yana wa ‘yan makaranta tahzibi ne jiya ne ko shekaran jiya akan magana ilimi, cewa babban abin da Allah ya umarci manzan Allah da shi shine ikaratu. Iqra shine farkon nasi, ikaratu. Sannan wajen ma an yi karatu ɗin, to ƙarin ma dai nemi ƙarin karatu, nemi ƙarin karatu, ikaratu a farko. Da tafiya ce tafiya a cikin suratul Taha, sai muka ji Allah yana cewa wala ta'jal bil qur'ani min qabl an yuqda ilayka wahyu wa qur rabbi zidni ilman. Wa qur rabbi zidni ilman, ce ne Allah ƙara min ilimi. Saboda haka ilimin nan wanda kullum fatan mu rayu a cikinsa, mu mutu a cikinsa, mu tashi a cikin ahalinsa. Duk da dai mu masoyansa ne, ba mu cancanta mu zama malamai ba, ɗaliban ma masoyan ɗalibai ne, amma dai mu gode wa Allah ƙwarai da gaske, musamman 'yan zawiya waɗanda Allah ya ba su ikon zuwa kullum ɗin nan. Wallahi wannan ba ƙaramar falalar Allah wace. In dai Allah ya ƙaddara ka da kai ake wannan karatun gaba da gaba, to ka gode wa Allah. Idan kuma a nesa kake saurare, ba ma ka taɓa zuwa jihar Kano ko Najeriya ba, to ka gode wa Allah ɗin da aka haɗu. Amma dai wanda yake kusa ya shantake, wala Allah ma babbar wayar ko datan ma baya sawa ya saurara, to kullum fa sabo ne, jiya ba yau bace. Kuma idan Allah ya kai mu gobe, ita gobe ita ma ba yau bace. Saboda haka ni ina gani ga mutanenmu da suke kurkusa da ba sa samun zuwa, gaskiya in uzurin ka fa ba fa babba ba ne, ba fa makabuli ba ne. Ba magana cewa wai zaka ɗauko wata kiɗa. Yau rikici yayi yawa na addinin nan dai, daga shekaru 50 a Najeriya nan zuwa yau, ko 40 da wani abu, irin rikita-rikitar da aka yi akan harkar addini, a kokkore mutane, wasu an kore su daga fiqhu, wasu an kore su daga salatin annabi ma, an keto fa inda dala'ilu ƙone shi ake, ishiriniya zubar da ya take a bola. Mun fa keto gurin a ƙone dala'ilu, a ƙone ishiriniya, ai waye. Wani kuma ya tattara, to kai da kake ƙone dala'ilu ishiriniya kana ta dawo bid'a bid'a, wani kuma ya tattara da kai da hadisin ma da ka dogara kai ma kwata kwata. To yau ga kuma an haɗu, kowa ka iya kamawa. Yau social media ɗin nan wato wata tukunya ce, akwai naman alade a ciki, akwai na kaza, akwai na biri, akwai na mushen ɗan akuya, akwai na mushen rago, akwai na kifi. An cakuɗa social media kenan. Dan mahaukaciya ce, ba hankali ne da ita ba. Kana cikin duk abin alheri sai ga shari ya faɗo. Kuma ko kaiwa in dai kana media ka san haka.
Sai ka ga baɗala ta faɗo ma. To haka a cikin malaman, a cikin masu da'awar malintar, kana cikin bin wanda ya san darajar annabi da kimar annabi da taka tsantsan akan me zai faɗa ma a lamarin manzo Allah, kawai sai ka game da ɗan ka tobara ya maka barin makauniya, ka gwammace ina ma baka sai wayar ba. To fa a zamanin da aka kenan, amma a ce mutum yana kusa wai ba zai zo makaranta ba. To waɗannan karatukan ba fa kowa ya su ba, kuma in kowa ya su ba kowa ya fahimce su ba, in ma an yi su ba kowa ya fahimce su ba. Waɗannan littattafan da muke karantawa a yanzu, wanda muka ce za mu ɗebo littattafai tun daga na farkon nan da suke a salabas ɗinmu, karikalam ɗinmu na da muke a zaure, za mu ɗebo su mu maimaita su, kuma muna samun ƙarin fahimta. Ni kaina kullum kullum wanda nake yi ɗin ba irin na jiya ba ne. Ni kaina fahimtar da nake ƙarawa a ciki ta cikin kwantar da hankalinmu da Allah ya ba ma kallon komai wallahi sai wannan aikin, kuma mun gode. Kuma a tare da hakan wanda ma ya sabu mul jahilu agniya'a min at-ta'affuf ta'rifuhum bi simahum la yasaluna an-nasa ilhafan. Da yawa waɗanda kawai daga nesa suke kallon mu sun kai mu inda ni na san ban kai ba a duniyar ma, a duniyar ba a maganar zannabi qaumun zununan za ta khairin wa tirami law ra'aw ma bi la'abu baina qaddahin wa rami, ko kuma yazunnuna bi khairan wala khaira inna ma ra'aw hadarat al-mahbubi sitara jamaliki. Ba ma a maganar addini ba, a'a, mutane sun cicciɓa mu sun kai mu inda ba mu taɓa kaiwa ba, sai dai Allah ya kai mu, dan da kyakkyawan zato suke yi. Saboda haka ba mu da inda muke nutsuwa irin wannan. Lallai duk da wannan tunatarwa kaman ba ta midiya bace, amma dai ta faɗo ciki, ba ta cikin midiya bace wannan. Ɗan zawiya kana kusa, in fa baka zo ba fa an zo ma, ma'ana wasu sun zo amma naka yana nan, ko baka san inda zaka tsinci kanka ba kai kuma. Saboda haka za mu duba gwargwadon abin da ya sauka a wannan littafi na risala, tunda yau ranarsa ce, in ma ya tafi wani za mu sa. To in ma an ce ai ta maimaita shin ba addinin kake ji ba, madarasa da tsarinsa yadda malamai suka rayu lafiya, suka bi waɗannan littattafai lafiya, sai gama lafiya. Yanzu kana cikin zama lami lafiya, sai a jefa ma rashin lafiya da shakku. An kori littattafai an ƙaryata su, duk an ce malam ba su iya ba. Jiya duk iki talafin da makaranta jiya Ibn Rushdi, littafin Ibn Rushdi sama da shekara 500 fa ya tafi da fiya shekara 600 an yi ibada da irin waɗannan fatoyi, duk an gama lafiya. To ta yaya za ka fara min yar yau da kaina in zama zakaran gwajin dafi ka harbe ni? Saboda haka mu tafi risala akarmakum Allah, mu tafi ibada ɗin nan. As-salatu as-salatu. Na'am.
Babun fi awqati salati.
To ka ji fa magana ma ta lokacin sallar tukuna, wai da kai sallar ma tukuna an ji ka kama ruwa daidai, ka san ruwa mai tsarki da mai tsarkakewa da wanda ba mai tsarkewa mai tsarkakewa ba, an ji ka san wannan mataki, ka je ka shiga dukhulul khala'i, ka san tsari, ka shiga da kafar hagu, ka fito da dama, ka yi addu'a, ka je ka yi bawali ko bayan gari ko ka yi wanka, an ji diyayi, an ji ka zo ka yi alwala, ka samu shi ruwan alwala din, an ji ka san farallar alwala da sunna da musabi da makaruhi da abin da yake bata alwala, an ji duk ka yi. To an yanzu ka zo sallah, sai kai sallah lokaci bai shiga ba, duk wancan aikin banza kuma kai inda ka yi lokaci bai shiga ba, kai baka san lokacin ma sallar ba. Ita kuma sallah sai da lokaci. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. To shine zai ma magana lokaci din, lokutan sallah da ma sunayensu.
wa asma'iha,
Kowace sallah tana da suna. Wannan kai da aka haifa a arewacin Najeriya ko a Najeriya ko a jihar Kano da ka haddace a zahar, la'asar, magariba, isha, asuba, kana ganin wani abu mai sauƙi ne. In ka tambayi wanda ba musulmi ba ka ce lissafa ma waɗannan sallolin, kai kake ganin kaman ka haddace ba wuya. Wannan ka tambaye shi wallahi bai sani ba, bai san sunansu ba, bai san sunansu ba. To amma an tafi kuma cikin sunansu, wani yanzu da zaka tare shi musulmin ne ya shafi shekara 30, shekara 40, 50, Ka ce kai wai meye mukutari a azhar, meye daruri, meye qada'i. Wannan faɗa kai kake ganin kai ka sani abu ne mai sauƙi da sunayensu.
Amma salatu subhi.
Amma ita sallah asubahi
fa hiya salatul wusta.
Ita ce ake kira salatul wusta. Hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. An fassara sallar asuba da salatul wusta, amma a kawalai ne da yawa akai. Wani kaulin ma an ce an ɓoye ta dai, wataƙila asuba, wataƙila azhar ce, wataƙila asar ce, wataƙila magariba ce, wataƙila isha ce. So ake da aka ce ka kiyaye, ku kiyaye salloli, amma fa akwai mai daraja mai tsada a ciki, ta ce salatul wusta. So sai aka rasa ma wacce ce, saboda dan ka kyautata kowace din ce ai. Kamar wani wanda ya ɗauke ka kwadago ne aiki ko gini ko wani abu, ya ce gani nan gani nan. Eh, in mai noma ne ya ɗauke ka kwadago ya ce ka nome masa guri, sai ya ce gani nan ma dai yanzu zan dawo. Ashe ku da ya baka ƙarfe 7:30 ma na safe, ashe tafiyar sai kasuwarsa, amma ce gani nan gani nan. Kaga kana yi ba za ka je kwanta inuwa ba, kana tsammanin ko a mintin da ka kwanta zai iya zuwa, sai a iya ban ma shi. Kaga hikima ce ai. To haka Allah ya ce ku kiyaye sallar wusta. In kana ganin azhar ce ka kyautata azhar, sai ka ce to ai kuma wataƙila la'asar ce, ita ma sai ka yi ta mai kyau taka dai. To anan an kira wa asuba din salatul wusta a wannan fassara.
Inda ahli al-madinati.
Amma a gurin fassarar mutanen Madina kenan, a gurin inda ba so ba ba ita bace. Tunda kaji an ce a gurin su take salatul wusta, to a gurin wasu su ba ita ce salatul wusta ba kuwa.
Wa hiya salatul fajr.
Ita ana kiranta salatul fajri, kuma ana kiranta salatul subhi.
Fa awwal waqtiha.
Farkon lokacin da
insida'ul fajr.
Ketowar alfijir as-sadiqi na gasken nan, ba na farko da yake fa wuce ba.
Al-mu'tarid bid-diya'i.
Wanda yake bujurowa da haske.
Fi aqsal mashriqi.
A nisan mahudar rana.
Zahiban min al-qiblati ila dubri al-qiblati.
Yana towa daga alƙibla zuwa ƙarshen alƙibla.
Hatta yartafi'a.
Har dai ya ɗaga sama.
Wa ya umma al-ufuqa.
Ya game ufuka sasanni. Ufuka sasanni.
Wa akhirul waqti.
Ƙarshen lokacin wato ufuk zai zama ya cika sashi kenan, ba sasanni ba. Afaku su ne sasanni. Sanurihimu ayatuna fil afaqi ko wa fi anfusihim. Ufuka sashi. Wa akhirul waqti, ƙarshen lokacin asuba.
Al-isfarul bayyinu.
Haske bayyananne, sararren haske bayyananne. Wannan fa mai ahalari tun ya sallame ka inda kai. Hasan in malamin jami'a yana ma lacca ta neman digirin ka na ɗaya, ai da abin da ya karanta dama an duba takardun ka, watakila ka to daga firamare, daga sakandare, daga ina, zai dinga ma magana ne din wata masala ta faɗo ta sakandare, shi fa zai ga ai ba shi da buƙatuwa sai ya maimaita ma, ya san kayi nan. To wannan inda ake karantawa, mai adiri ya karanta mana alwaqatul muqtaru lisubhi min alfajri ila al-isfar al-ala, har zuwa dai ƙarshe.
Alladhi idza sallama minha.
Hasken da idan da an yi sallama daga sallah asuba din, za a fara ganin ta da haske hasken rana, ma'ana haske na fitowar rana.
bada hajibu Wa ma baina hadaini waqtun wasi'un.
Daga bullowar alfijir zuwa haske mabayyane kafin rana ta bullo dai, to wadataccen lokaci ne. Sai dai a farko din yafi aula, domin idan rana bata bullo ba, asuba bata zama qada'i ba. Shine abin da yake so ya gaya maka. Sallah asubahi daga bullowar alfijir har zuwa gari ya sarare, mukutari ne da laruri a daidai gurin. Amma in rana ta bullo, asuba ta zama qada'i. Shine a taƙaice dai formular.
Wa abdalu dhalika awwaluhu.
Amma mafificin lokacin da ake so a yi sallah din farkonsa.
Wa waqtu dhuhri.
Lokacin azhar.
Idza zalat ash-shams.
Idan rana ta kauce.
عن كبد السماء.
Daga tsakiyar sama. Kabidi an yi isti'ara ne na hanta, saboda duba da ita hanta a ƙirji take, a tsakiyar mai ita, shi aka ce kabidi sama, tsakiyar sama. Wato majazi ne mursali, an saki sunan halin abu zuwa mahalli a cikin jumlar, saboda gurin hanta ta dabbobi a tsakiyar su take. To shi za ka ce in rana ta wuce daga hantar sama, ai ba hanta ce da ita ba, tsakiyar sama ake nufi kawai.
وكذا الظل في الزيادة.
Kuma inuwa ta yi cak har ta fara motsawa, ta fara yi, ta fara ƙaruwa inuwar abu.
ويستحب أن تؤخر في الصيف.
Amma an so idan lokacin bazara ne, kamar munan a Najeriya ta arewa, lokacin bazaranmu tun daga ƙarshen watan March zuwa April zuwa May zuwa watan June, lokaci ne na zafi-zafi. To ba a son a irin wannan sallah ta 'yan gaggawa da zafin rana, ga huci ga garji. A samu masallaci malar rufin kwano ba sile, ƙarfe 1 ko 12:30 ta 'yan gaggawa, rufin kwano ba sili ba fanka, na ciki kuma leburori ne daman da za su ci su wanka a gida ba. Wani ma rabansa da wanka kwana 2 kwana 3, da azahar ƙarfe 12:40 zuwa 1. Ya ka gani? Zazzau kenan sunan wani gari. Na'am.
إلى أن يزيد ظل كل شيء ربعه.
Har zuwa inuwar kowane abu ta ƙaru da 1/4.
نعم، بعد الظل الذي زالت عليه الشمس.
Bayan asalin inda ainihin da ka tsaya cak ɗin rana ta ɗan goce kaɗan inuwar ta motsa ka ganta, to banda ita. Wato Allah ya saka malamanmu da alhairi, kuma Allah ya saka wa Shehu Ibrahim. Akwai wani abu, maganar lokutan sallolin nan kafin fa zuwan agogo, in ka ga gwagwarmaya da kowannan sharhin ka bi kaɗai, ka san malamai sun ci kwakwa a bisa kiyaye ma lokacin sallah dan kada ka yi ta lokaci bai ba. Gwagwarmayar da suka yi da fa sai mutum ya fita fa ya kalli rana, ya kalli inuwa kullum, sai ya kalli rana ya kalli inuwa kullum saboda tsoron kada a yi sallah lokaci bai ba. Amma Allah cikin hikimarsa da yake wannan addini, mun ci alƙur'ani da alƙur'ani da Annabi Muhammadu da addini, in ka faɗa da abu ɗaya ka faɗa. Allah ya alƙawarin kare addininsa, kare annabinsa, kare ƙur'aninsa, sai aka dinga samun sauƙi na ilimin da fahimta. Sai a rubuta abu, sai a tabbatar da shi. Da malamanmu wannan zillin zawal ɗin sun yi gwagwarmaya, an ci harshe bara ma tambaye su yi, gashi sun karanci irin su wannan risala, mahiranta, mahiran mukutasar, mahiran aqrabul masal, mahiran kaza. Amma shi da ya tambaye su lokacin sallah da watanni watanni kuke bi, sai suka ce suna bin lokutan sallah ne da watanni na kamariya, kamar a ce daga watan Shawwal zuwa watan kaza rana tana da tafiya akan kaza.
Na'am.
Kaman a ce daga Almuharram zuwa Rabi'u Sani rana tana da mataki a kaza. Alkamalu lillahi. Wallahi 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 shukran. Tun kafin ni in ji wannan hikaya ta malamanmu da shehu, wallahi ni Allah ya kimsa min na fahimci cewa lokutan sallah ba a kan watannin kamariya suke tafiya ba. Ba ruwan lokacin sallah da watan kamariya, ba ruwansa. Yanzu a yau 14 ga watan Mayu, idan rana za ta faɗi a nan Kano ƙarfe 6:42 ne ko.
Ko zuwa da uku. To baɗi ma 14 ɗin ga watan haka za ta yi. Baɗi waccan ma haka za a yi, baɗi waccan ma haka za a yi, baɗi waccan ma haka za a yi. An gane yayi. To amma wannan 14 ga watan Mayu na a yau, wanda ya daidai da 16 ga watan Zulƙa'ada, baɗi 14 ga watan Mayu daidai ne da 16? Sai ka ƙaro kwana 11 a kai. Yanzu baɗi yanzu a wannan rana ta 14 ga watan 5, wanda ya daidai da 16 ga watan 11 na musulunci, to 16 ka ƙara masa kwana 11, nawa za a samu? 27. To rana irin wannan ta kai 27 ma ga watan Zulƙa'ada, an samu ƙari. Rakwashe ita tun da lokacin tafiyar rana a tsaye yake da wannan watan, to ka ƙulla shi da lokacin sallah? Ba za a ƙulla shi da lokacin sallah ba, dole ka dawo shamsiya. Sannan bayan nan ita kanta tafiyar ranar da take yi, mutum ba zai iya ganewa ba sai an masa gwari-gwari. Yanzu misali aka ce kullum masu sallar ƙarfe 1, ƙarfe 1 kawai suke duba agogo, ko kuma ko sun ce kawai su duk sanda 12:30 ta yi azahar ɗinsu ta yi, su sun ajiye kawai agogo suke kalla. Shi ma muktari ba fa iya agogo kawai zaka duba ba, magana agogo ba ne. Sai yanda masanin falaki, masanin tafiyar rana ya san lokacin fitowarta da lokacin faɗuwarta, to sai ya gaya ma kuma a agogo kaza ne. Wataƙil gobe ba haka ba ne, jibi ba haka ba ne, gata ba haka ba ne. Misali, idan kana nan Kano, in kana so ka nuna mutum wannan ilimin ya maza ya gane, ka tafi da shi gurin magariba kawai. Ta ɗauke shi ku tafi magariba. Tafi da shi magariba, faɗuwar rana. A cikin kwanakin shekara kana nan Kano, akwai lokacin da kana duba agogo ƙarfe 5:58 rana ta faɗi. Ƙarfe 5:58, shida saura minti 2 rana ta faɗi, kuma magariba za a yi. Kai ta tafiya da shi, kai ta tafiya da shi, ka zo kamar irin yanzu sai an kai ƙarfe 6:43 misali, ƙaddara a yau, ka ɗebo minti 2 na can ka ɗora akan wannan 43, minti nawa kenan aka samu ƙari? Minti 45. To ina suka ɓuya? Ana fata kuna gane yayi. Ina suka ɓuya? Yanzu wanda ya ce da agogo zai aiki a yanzu sai ga 5 da minti, kai kaddara ƙarfe 6 na ƙarfe 6 na yau na watan Mayu, rana tana sama yi. Magariba ta yi? Magariba ta yi? To tun da an samu wannan canjin a cikin sauran sallolin, sai ka ce ka tsaya min za ka yi sallah kullum 12:40. A lokacin da aka yi sallan magariba ƙarfe 6 saura minti 2, ka yi min sallah a zahar 12:40. A lokacin da aka yi sallan magariba ƙarfe 6 da minti 40 da kaza ko 7 saura kwata, nan ma ka yi min sallah 12:40. Haba malla, ai akwai magana. To amma inda za ka yi wa malamanmu jinjina da girmamawa, musamman a azahar ɗin nan da suka ajiye ma ƙarfe 2, la'asar suka tafi da kai ƙarfe 4, wani usulubi suka yi maka na mai hikima kurin. Malam, baka san tafiyar rana, baka san tafiyar lokaci ba, kaza kaza, bari mu ajiye ma wata ƙa'ida, in Allah ya yarda In kai azahar ƙarfe 2 a kowane juyin rintsi tana nan.
Za ka fita ƙwarai.
Ko da dai ba a awwalul waqti ba ne, ba ta zama qada'i ba. Da Allah ba za ka jinjina waɗannan ba. To wani ya ce bar malaman fiqh, kai baka san dabarar da aka yi ma ba, baka san hikimar da aka yi ma ba. Shi fa ma'anar fiqh, misalin malamin fiqh, misalin mutum ne kawai kana zaune kana jin yunwa, ya kama lafiyayyen tuwon shinkafa da cikakken miyar da ka fi so, ta taushe ce, ta agushi ce, ta mamaye, da cikakken nama wanda ka fi so, da kayan sha na halal wanda ka fi so. Ya ce malam yunwa kake je? Eh, to bismillah. Sai wani ce kai ka tambaye shi shinkafa ta ina ce, a wata fadama aka shuka, ran nawa ga wata aka noma, su waye suka yi noman, da tarakta aka yi ko da garmar gargajiya, wani taki ne da ta fara girma, su waye suka yi mata noman farko, su waye suka yi feshi. A shinkafa fa ke ma lissafi, sai ka nemo za ka ci abinci. Kowa ne san yadda ake noma? Don an gama na tumatir fa, shi ba shi da wannan biye-biyan.
Yana da shi.
A wani kwando aka zuba, waye yafa, waye dasa, waye tsinka, a wace mota aka ɗauko? Duk in ka nemi tarihin miya, shine inda Allah ya ce fal yanzurul insanu ila ta'ami. Ai Allah kalubalanta halitta ya akan lauma, akan tuwo ko akan miya ko akan wani abinci, la ta'ami. Dan adam ya je ya kalla, sai kamar ka ce Allah kamar ina neman ƙara ishe, inna sababanal ma'a sabba thumma shaqqana al-arda shaqqa fa anbatana fiha habban wa inaban wa qadba wa zaytunan wa hadaiqa wa fakihatan. To yanzu shi malamin fiqhu ya tattaro maka yano, ba kowa ne zai noman ba. Ko wannan karatun da muke yi ba kowa ne duba risala ba, wani ma ya ruwansa ba baya yin ba, amma karatunsa bai je gurin ba. Na fata fahimta. To saboda haka lokacin sallah da kaga malamai sun ajiye mana ƙarfe 2 na azhar, kanka yi tsammanin wai kuskure suka yi yan yau ne. Tun ahalari mun ce farkon mu tare magarba min zawali shamsi, mun san nan zawali shamsi ƙarfe nawa ce a wanka. In an samu ƙarin waɗancan awa guda fa, na fata an gane. Saboda haka duk da yake muna da labarin cewa hikimar ma da aka sanya sallah azhar ƙarfe 2 nan da ake da ta masallatanmu na asali, don ba zan ce gargajiya ba, kakkare na mun addini na asali, usisa ala taqwa ɗin nan. Ce shi lokacin mulkin mallaka na bature da yake ɗaukan aikin kamfani, in ya ɗauki leburori galibi tun daga ƙarfe Ki kace mutum ya je ƙarfe 1:30, ka kamar an zo tsakiya ne. To malamai sai suka yi ba da fatawa akan ai ƙarfe 2 dai.
Shikenan.
Shine.
Alhamdulillah.
Mu je malam. Wannan karatukan duk fa mun yi su.
Ya saka ne.
Duk maimai ne. Abin da yasa muke maimai din, saboda karatun ba iya na nan ba ne, karatu ne na duniyan nan ta maliki yau mai dini. Mu da ake bugo waya daga duniya, mu muka san karatu na duniya ne. Na'am.
وقيل إنما يستحب ذلك في المساجد.
An ce idan rana ta yi sanyi an so a jirkinta azhar. Aka ce a masallatai ake nufi, a masallatan da ake jira, don akan iya jira saboda mutane su zo. Amma mutum shi kaɗai ne mukutari yana yi, inda ka tabbatar mukutarin ya yi, kai kaɗai za ka yi sallah inda kake kai sallah, ko kuma iyaka waɗanda kuke iyaku kenan, babu wani intizarin wanda za su ƙaru, to ku yi sallah ko lokaci ya shiga.
Liyudrika an-nasu salata.
Nan ana yi wa kwaɗayen mutane su samu sallan ne.
Wa amma ar-rajulu fi khassati nafsihi.
Na ga wani mawaƙi yana yin wani ilgazi a nan Kano yake, amma ban san kowa ba, amma lokacin da yake baitocin na ga akwai hadda ɗan marabi a wurin. Gaskiya wannan ilgazin a irin wannan lokaci da matasa suke cikin barna, da za a ɗan daina ilgazin nan. Wani baituka yana wane ma baya sallah, wane ma baya sallah. To kaga in yana aka yanka, kaga makiya sai su daba mana wuka. Baituka yake yana wane ma baya sallah, ana anshi, wane ma baya sallah, sai ana je wane ma baya sallah, wane ma baya sallah. Amma a ƙarshe sai ya ce sai a jami'i. Falalar sallar jam'i ya waƙi. Wane ma baya sallah sai ya amshi, wane ma baya sallah sai a ƙarshe ya ce baya yin sallah shi kaɗai sai a jam'i. Kaga ai ya fito da ma'anar a can ƙarshe. To kafin ta fito fa in aka yanke inda ake so a yanka, zamani ne na midiya.
Gaskiya.
Ko da kuka muna magana nan, Ubangiji ya haska mana wasu abubuwa na ƙa'idojin maganganu a cikin midiya. Duk abin da ka sa akwai mashakili a cikinsa, kafin kai nisa warware shi. Mai zaka warware shi. Kada a tsaya koyi lullu musalli na datse ma kai daidai nan. Ka ƙara za allazina hum an salatihim sahuna. Ban san sunan mawaƙin ba, amma da Allah in ka ji ni kai ƙoƙari in ma baitin za ka ce wane ma baya sallah sai a jam'i.
A haɗe.
Eh, kai mara kaɗi. Me yasa aka ce an zo kalmar shahada kiran sallah kar ka ce ashhadu Allah ilaha, ka tsaya. An gaya ma haka tun a Izziya ko kada ilada ne ya zo ya ce ashhadu Allah ilaha, ya ce zai tsaya a daidai nan, ba a tsayawa nan gurin, ba a tsayawa. Ashhadu an la ilaha illallah, in ka ashhadu an la ilaha, wani ya zo yana kusa da kai kafiri ne ya make ka ka mutanen, kaga baka yarda ma da akwai Allah ba. Na'am.
Na'am. Wa amma ar-rajulu fi khassati nafsihi
Amma shi mutum shi kadai,
fa awwalul waqti afdalu lahu.
Farkon lokaci ya fi masa.
Wa qila amma fi shiddatil harri.
Amma a tsananin, an faɗa a cikin tsananin zafi kamar yanzu,
Fal afdalu lahu an yubrida biha.
Lallai shi kansa shi kaɗan ma ya bari rana ta ɗanyi sanyi. Ka san yan yau da an fara rana da sai ga an fara alwala. Ga ma sabon addini bai shekara 40 ba wallahi. Na girmar. Na girma wannan abun. Yawa zai ga ai kaman wani burgiya ne. Oh, fa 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 an yi an gama. Ka sani ko a lokacin malamin kutarin bai zo ba, tunda yanzu dai malaman falaki sun taimako, sun rubuta, sun hutar da mutane, Allah saka musu da alheri.
Wa in kana wahdahu.
Idan ko da shi kaɗai ɗin ne, wannan mubalaga ce. Wa in kana wahdahu, ko shi kaɗai ɗin ne, an so ya bari ce sanyi. Bayan ɗin sharɗiya ba ce, mubalaga ce. Wa in kana wahdahu, ko shi kaɗai ɗin ne.
Liqaulin nabi sallallahu alaihi wa sallama.
Ba gaban kanmu muke ba, annabi ne ya faɗa. Saboda faɗin annabi sallallahu alaihi wasallama,
Abridu bis salati.
Ku jirkinta sallah, ku sanya yadda sallah.
Fa inna shiddatal harri min fayhi jahannama.
Domin tsananin zafi na bazara hucin jahannama ne. Kaga azhar ake nufi. Da aka ce ma abridu bi salati, to doce ake, ita ma sai an ma tafsili yayi. Da asuba ake? Da isha ake? Da azhar ake. Da azhar kullun ake a nan. Na'am.
Wa akhirul waqti.
Lokacin ƙarshen lokaci.
Ay yasira dhillu kulli shay'in mithlahu.
Azhar kenan fa. Kowane mai inuwa inuwarsa ta je daidai da tsawonsa da za a auna.
Ba'da dhilli nisfin nahari.
Bayan ta motsawar zawali. Bayan ta motsawar zawali.
Wa awwal waqti al-'asri.
Farkon lokacin la'asar.
Akhiru waqti zuhri.
Shine ƙarshen lokacin azahar.
Wa akhiruhu.
Ina gani lokacin ma yayi nisa.
Na'am.
Yau karatun namu.
Na'am.
Na ga ma ƙarasa a gaba can.
Sai a tashi.
Sai a tashi. Amma dai abin da yake a taƙaice, sallah asuba mukutarinta daga bullowa alfijir ne.
Na'am.
Mukutarinta. Amma Larurinta yana na har rana har gari ya sarari, ba za ta zama ƙara'i ba sai rana ta ɓullo. Azahar daga gushewar rana ne har ya zuwa wannan inuwa ta ɗan adam ta kai adadin tsawonsa. Amma fa shi ma fa a lokacin da ranar take setin kansa, dan ita ranar juya take. To amma dai a taƙaice zuwa ƙarshen tsawon mutum. Daga nan ita azahar ba mukutari ba ne, ta zama laruri. Larurinta zai ja har zuwa mukutarin la'asar. A la'asar tana mukutari, amma azahar tana laruri. Ita ma la'asar ɗin mukutarinta lokacin da rana za ta fara canja launi, mukutarin ya ƙare a nan sai larura, amma fa rana ba ta faɗi ba. To yanzu kaga dama muna da tsohon larurin azahar, sai ya haɗu da sabon larurin la'asar, ba za su zama ƙada'i ba sai in rana ta faɗi. Da azahar da la'asar sun zama ƙada'i gaba ɗaya, amma ba lokaci ɗaya suka zama ada'i ba, kuma ba lokaci ɗaya suka zama laruri ba, amma sun haɗe a laruri. Wancan larurin ta daɗe da shiga, suka haɗa sabon larurin la'asar, in rana ta faɗi sun zama ƙada'i. Magariba mukutarinta taƙaitacce ne, daga faɗuwar rana bayan sharaɗi ya tabbata shikenan da an yi assalamu alaikum, amma larurinta fa yana nan har mukutarin isha ya shigo, har ishar ta je silisil lailal awwali, nan ma ita ma ishar ta zama laruri da tsohon larurin magariba, kamar yadda aka yi tsakanin azahar. Dama yan biyu biyu ne ai, gambanzu ita ce asuba. Saboda haka larurin magariba yana nan, zai haɗu da larurin isha'i, saranka ya su tafi, ba za su zama ƙada'i ba sai alfijir ya kullu. Na fata an fahimta. Amma wanda ya jirkinta sallah ba gaira babu dalili har mukutari ya fita, laruri ya zama har mutum ya ƙada'i, to ya yi laifi. Ko kuma mutum yana zaune ya ƙi yin sallar a mukutarin har sai da ya shiga ma cikin laruri ɗin kuma ya sallah, nan ma ya yi laifi in dai ba uzurin jinkirin ne a kansa ba. Me uzuri da zai halatta masa ya sallah ba larurin ba ma a ƙada'i kuma ba shi da laifi? Akwai irin su haila, bata yanke ba sai da sallah ta zama laruri ko? Akwai irin su nifasi, akwai irin su bugun aljan, akwai irin siba'u, yarinta, balaga, akwai irin su suma da makamantan irin wannan. Wallahu a'lamu. Abin dai abu ne wanda yake mashahuri, waɗannan littattafan duka ai a arewa ai abu ne gidan kowa da akwai a da ko. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin.